Na yi matuƙar godiya da jin daɗin zuwanka wannan channel. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan channel, kar ka manta ka danna subscribe, sannan kuma ka danna mana alamun kararrawa. A yi kallo lafiya.
Gaskiyan da ya kamata ku sani akan tsirrai kashi na shida, bayani akan yadda tsirrai suke kare kansu daga hare-hare. Kamar yadda muka sani, su ma tsirrai halittu ne masu rai, kuma kullum suna cikin kare kansu daga hare-hare daga mu mutane da kuma dabbobi. To ga kaɗan daga cikin yadda suke kare kansu daga hare-hare. Kamar yadda kwarin da suke cutar da tsirrai, wato aphid, ke shanye duk wani sinadari mai amfani a cikin ganye, wanda hakan yana kashe ganyen matuƙa. Shukan tumatiri na amfani da hanyoyi da yawa wurin kare kanta daga wayannan aphid ɗin. Ba nan kuma ta tsaya ba, tana iya gaya wa sauran tumatirai cewa an kawo mata hari ta hanyar sake wani chemical ɗin da zai ba su sigina, sannan kuma sai ta sake wani sinadarin da zai ƙoƙarin kashe wannan aphid ɗin. Wow, abu mamaki. Bari kuma mu duba yadda bishiyoyi suke kare kansu daga manya da kuma ƙananan herbivorous, aphid, caterpillars, koalas, tortoise da dai sauransu. Farawa daga bayan bishiyan, wanda kowa ya sani wani shimfiɗaɗɗen abu ne mai kauri, sannan kuma cike yake da sinadarin lignin. Shi dai lignin wani mahaɗin sinadari ne da yake sa yake da wuya wurin taunawa, sannan kuma baya barin cututtuka su shiga jikin bishiyan. Sannan kuma shi ganyen bishiya yana lulluɓe ne da wani waxy cuticle da yake hana ƙananun halittu da kuma kwari kawo musu hari. Wasu shukokin ma na da sifofi na musamman wajen zama gargaɗi da kuma jan kunne ga manyan-manyan masu kawo musu hari, irin su kaya, wato thorn, spine, prickles da dai sauransu. Wasu shukokin ma na da wasu ƙananun kaya kamar gashi akan ganyayyakin su, wanda ake kiran shi da trichomes. A wasu nau'i na shukoki suna amfani da wayannan trichomes din wajen hana mahara daga kawo musu hari. Sannan kuma wayannan trichomes suna sake wasu sinadarai irin su terpenes da kuma histone, wanda yake kawo matsanancin ciwo idan har ka taba. A wasu tsirran kuma zafin yana zuwa bayan kayi cizon farko ne. 'Ya'yan itatuwa irin su spinach, kiwi fruits, pineapple wato abarba, fuchsia da kuma rhubarb, dukkan su na ɗauke da wasu ƙananun kaya wanda ake kiransu da raphe. Shi yasa idan ka sha dewa zaka ji kamar an tsaga bakinka. Kuma da a lokacin zaka sha koko kuma ka ci yaji, zaka ji zafi. Kuma ba wai don ka ji zafi kaɗai ba, suna amfani da wannan wajen buɗe mashigan sinadaran su a cikin bakinka, wai da wayannan sinadarai za su iya kasance maka hadari. Wani nau'in shuka mai suna kidney bean plant na da wasu ƙananun kaya da yake soke kafan duk wani kwaro da ya haushi. Haka kuma wani nau'in shuka mai suna mimosa plant na iya hana mahara daga taba shi gaba ɗaya, saboda yana iya sensing idan har aka taba shi, kuma hakan yana iya sa ya nannaɗe kanshi gaba ɗaya, saboda a duk lokacin da ka taba shi yana tura wasu electric signal ma cikin shi cewa an taba shi. Hakan yana sa ya zubar da wasu sinadarai, sannan kuma ya nannaɗe kanshi gaba ɗaya. Wannan sinadarin da ya sake yana korin ƙananun halittu, sannan kuma nan da kanshi nan da yayi yana tsoratar da manyan halittu. Su shukoki ba su da ƙwayoyin garkuwar jiki kamar yadda mu 'yan adam muke da shi. A maimakon haka, kowane cells nasu yana amfani wajen kare kanshi daga mahara. Ta wannan hanyar, duk lokacin da suka ji wani mahara, cuticle nasu yana ƙara ƙarfi, yana ƙara girma, sannan kuma cells walls nasu yana ƙara ƙarfi matuƙa, kuma suna kulle duk wani ramin da yake a buɗe irin na su chlorophyll da kuma transpiration. Sannan kuma idan har kwari sun yi nasarar lalata wani ɓangare daga jikin ganyen, cells ɗin da suke kewaye da wurin da aka lalata na kashe kansu da gangan saboda kar cutar ya shafi wani cells na daban. To fa, sadaukarwa kenan. Yawa daga cikin sinadaran da 'yan adam suke amfani da shi wajen yin magani ya samo asali ne daga shukoki, kuma masana kimiyya ne suka karanci yadda shukoki suke kare kansu daga kwari, da suke amfani da wayannan sinadarai wajen kare kansu su ma. Sinadarai irin su capsaicin, nicotine, menthol da kuma cumin, saboda an gano cewa shukoki suna amfani da shi wajen kare kansu daga kwari. Duk da cewa shukoki ba su da idanuwa, hakwara, fika, kafafuwa da kuma farata, suna kare kansu ta hanyar wayannan sinadarai, kuma suna amfani da airborne compound, hormones da kuma electric signal wajen gaya wa makwabtansu cewa an kawo musu hari. Ana cewa ku daina kawo shukoki hari, kai kuma kana cin miyan alehu. To dai kar ka manta kai share kuma kai liking na wannan bidiyo. Bar wasa, nemi ilimi, yallaɓai.